Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Sanarwar zuwan sabon labari daga tashar Tsakar Gida. Assalamu alaikum ‘yan uwa ‘yan tsakar gida, barkamu da jimirin saurare, ya bayan kwana biyu, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka, amin summa amin.
Ni dai ka dace da kalar zaɓina.
Ni ma kin yi kalar zaɓi na.
Na samu mahaɗin ruhina.
Na san kuna nan kuna dakon sabon littafi, to a yau jira ya ƙare, domin gobe za mu fara sabon littafi mai suna Billy Pinky Darling, wanda Billy Gera ta rubuta.
Kin dace da kalar zaɓi na.
Ni ma ka yi kalar zaɓina.
Na samu mahaɗin ruhina.
Ina so a koyaushe na kawo muku abu sabo, abin da Bature ke cewa extraordinary, ma'ana na musamman. Don haka na zaƙulo muku wannan labari da ya zo da wani salo na musamman. Na san kun fara mamaki tun daga hoton bangon labarin yadda ya kasance kala ɗaya pink, kama daga fentin ɗakin da kayan ɗakin har da kayan jikinta duk pink, sannan sunan labarin ma ya kasance Billy Pinky Darling.
Babbaɗin ƙirjinka. Da sinadarin da
Na san zan sha tambayoyi idan muka fara wannan labari kan wannan suna, duk da akwai bayaninsa a cikin labarin, amma bari in sauƙaƙa muku tun a yau in bayyana muku ma'anarsa.
Haskaka kyauna.
Ko kuma kyanki ya haskaka kyauna.
Fasalinka yana ruɗina.
Kina koɗa ni.
Sunan jarumin labarin Bilkisu, wadda ke da ra'ayi na pink color, komai nata pink, sutura sawarta, wayarta, kayan ɗakinta, motarta, mukullin motar, takalma, kai daidai kamfai pink take sawa, wanda shi kuma Bobi jarumin labarin ya tsani wannan ɗabi'a ta matuƙar tsana. A taƙaice dai wannan soyayya ta da wannan kala ya sa ƙawayenta a makaranta suke kiranta da Pinky Darling.
Kewaye duniya da kafata in yi ta faɗin ina san ki.
Bari dai in baku haka sai mun haɗa labarin wanda na tabbatar zai ƙayatar da ku insha Allah. Zan yi amfani da wannan dama domin jinjina wa ɗan uwa rawani tsakanin kalluba Mustapha Ibrahim, domin kasancewar wannan karan a cikin labarin da muka kammala shi ya zamo gwarzo. Ya fi kowa zuwa na farko a comment, inda ya zo na farko har sau shida, inda ya karɓe kambun daga hannun Naja'atu Bello. Na gode ƙwarai ɗan uwa, tabbas kayi namijin ƙoƙari. Na gode da ƙoƙarin kasancewa ka tare da Tsakar Gida. Kuma ba za a taɓa manta ka a wannan gida mai albarka ba.
Da hujja kin kama zuciyata. Ni dai kin dace da kalar
Sai ‘yar uwa Naja'atu Bello da take bi masa baya ta zo na farko har sau biyar, sai Wada Fatima da ta zo ta farko har sau uku. Sai Bintu Muhammad, Yusuf Musa, Nabila Nabu, Do Halima, Jamsi Jamsi, Fatima Fatima, Harisa Sabiu Ahmad Faski da kuma Fatimatu Muhammad. Na yi muku jinjina ta musamman, Allah ya bar zumunci ya ƙara kusanci. Na gode ƙwarai da kulawa. Zan yi gaisuwa da jinjina ta bai ɗaya ga sauran 'yan uwa 'yan tsakar gida da ba sa ƙasa a gwiwa wajen yin comment ko da ba zo a farko ba, da kuma masu taimakawa da yi mana sharing a group ɗin WhatsApp da Facebook. Dole na yi muku jinjina ta musamman domin kun ba da gudunmawa matuƙa wajen haɓakar wannan tasha ta Tsakar Gida. Na gode sosai, Allah ya bar zumunci. A ƙarshe zan ba da haƙuri gare ku kasancewa ba na samun dama amsa dukkan comment ɗinku domin irin yawan da suke da shi. Amma duk abin da kuka aiko ina karantawa. Masu ba da shawara ina godiya da ma masu fatan alkhairi. A don haka na ware yau ta zama rana ta sada zumunci tsakaninmu. Duk wanda yake da wata magana da yake so na bashi amsa, to yayi comment a ƙasan wannan post ɗin. Zan zauna har sai na amsa dukkanin saƙonnin da za ku aiko, ko da sun kai gobe, zan ci gaba da bibiya har sai na amsa saƙon kowa insha Allah.
Ban gajiya da ganin mai suna.
Zan yi fari in juya idona.
Kin rikita
Na gode, naku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.
Raina da jikina, zuciyata duka kirki suna baki.